Cikin rahamar Allah, tun da azumi barin ci ne da sha da duk abin da zai karya azumi na kusantan iyali da niyya tun daga ketowar alfijir zuwa faduwar rana. To sai Allah ta'ala cikin rahamarsa cewa ba kowa ba ne zai iya ɗaukan awa 13 da minti 40 bai ci komai ba. Akwai tsofaffi, akwai yara, akwai marasa lafiya. To sai aka ware mutum 12 cewa an musu sauƙi su sha azumi. Amma 12 sai aka kasa su uku. Akwai wanda za su rama azumin, akwai wanda za su ciyar, akwai wanda ba za su rama ba, ba za su ciyar ba. Waɗanda za su sha azumi su rama sai aka fara da mutum huɗu. Na farko akwai mace mai jinin al'ada, wanda kwanakin jinin al'adan nan ta sha azumi, idan bayan sallah sai ta rama ko a rarraba ko a haɗe. Na biyu, matar da ta sha azumi saboda jinin biki, kwanakin jinin bikin nan ba za ta yi azumi ba, bayan Ramadana sai ta tattara kwanakin nan sai ta rama su a jere ko a rarrabe. Na uku, matafiyi wanda yake halin tafiya, in tafiyar da wahala ya sauke azumi, in ba wahala zai iya yin azumi, zai iya yin azumi, zai iya saukewa in ba wahala. In ko da wahala wajibi ya sauke azumin, domin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce baya cikin nagarta ka ɗau azumi lokacin tafiya in zaka wahala. Na huɗu shine mara lafiya. Mutumin da ba shi da lafiya kashi uku ne. Akwai rashin lafiya kankanuwa da ba za ta hana mutum azumi ba. Akwai rashin lafiya matsakaiciya wanda mutum zai iya azumi da ita amma zai sha wahala. Akwai rashin lafiya matsananciya wacce idan mutum ya haɗa ta da azumi ma zai lahanu ko ma zai cutu. To sai ya sauke azumi saboda wannan rashin lafiya, wanda shine mutum na huɗu. Mutum na biyar shine mace mai ciki, wacce likita ya gaya mata ko ta samu bayani cewa in ta yi azumi da ciki za ta sha wahala ko ɗan cikinta zai sha wahala. Wannan ya sa shari'a sai ta sassauta mata ta sauke azumi don ta ci gaba da renon cikinta. Sannan ta shida shine mace mai shayarwa, tana shayar da yaro, ga Ramadana ya zo, ta gwada cewa in ta yi azumi ɗanta baya samun nono. To saboda rahama sai aka sauke wa mai ciki da za ta sha wahala da mai shayarwa da za ta sha wahala, aka sauke musu azumi. In ya so bayan sallah za su iya ciyarwa ko su rama. Na takwas, na bakwai da na takwas shine yaro da kuma mahaukaci. An ɗauke alƙalami akan yaro. So yaro ana koya musu azumi ne don su saba, amma ba wajibi ba ne a kansu. Hakanan an sauke azumi akan mahaukaci saboda ba shi da hankali. Ko shekara 10 mutum ya yi a cikin hauka, ranar da ya warke ba za a ce ya rama azumin da Yesu yana mahaukaci ba, an ɗauke masa. Na tara da na 10 shine mai ciwon ƙishirwa da mai ciwon yunwa. Shi wannan baya ɗaukan awanni bai ci abinci ba, shi kuma wannan baya ɗaukan awanni bai sha ruwa ba. Wataƙila saboda yau da gobe ko saboda likita ya tabbatar masa cewa kada ya ɗauki azumi har ya awa 13 da minti 40 bai ci komai ba ko bai sha komai ba. Ya gwada ya tabbatar, ko likita ya tabbatar masa cewa zai iya cutuwa ta hanyar ƙaruwan cuta ko rashin warkewa ko kuma faruwar cutar. To wannan zai sa ya sauke azumi, in ya so sai bayan sallah a bincika. Idan ciwon wanda ake warkewa ne, in ya warke sai ya rama. Idan wanda ba a warkewa ne, sai ya dinga ciyar da miskinai. Na 11 da na 12 shine tsoho da tsohuwa da kuma mai larurar farfadiya. Tsoho saboda shekaru da suka yi yawa an ɗauke masa azumi idan tsufan ya kai ba zai iya azumi ba. In kuma tsufan ya kai ya rasa hankalinsa ma, to azumin gaba ɗaya ya sauka a kansa. Idan kuma ga tsufan amma yana cikin hankalinsa, azumin ne ba zai iya ba, to wannan sai a dinga ciyar da miskinai adadin kwanakin azumin da aka yi. In an azumi 30, a ciyar da miskini 30. In an yi azumi 29, a ciyar da miskini 29. Shi ko mai larura farfadiya shine wanda ya ɗauko azumi da asuba sai ya faɗi. Tun da ya faɗi nan sai da ya awa 6 ya farka. Wataƙila za a ce a maza a sha magani. To wannan azumin nasa ya karye, sai ya sha azumi ya sha ruwa, kamar da ya zo a cikin Muwatta'i Malikin, Abdullahi dan Umar yana da irin wannan larurar. Idan ya same ta sai ya sha abincinsa ko ya sha ruwa ba tare kuma da ya rama azumin ba.